Alaikum, ga takaitattun labaran duniya. Gwamnan jihar Kano Dr. Abdullahi Umar Ganduje ya ƙaddamar da shirin inganta makarantun Islamiyya da na Alƙur'ani a nan jihar Kano. Abdullahi Umar Ganduje ya ce shirin na ɗaya daga cikin goyon bayan da gwamnatinsa ke bayarwa wajen shirin ba da ilimi kyauta kuma tilas ga makarantun firamare da na sakandare da zummar rage yawan yaran da ba sa zuwa makaranta a sassan jihar Kano. Asusun tallafawa ƙananan yara na Majalisar Ɗinkin Duniya ya ba da tallafin Naira miliyan 105 domin tallafawa makarantun Islamiyoyi da ke ƙananan hukumomi 44 a faɗin jihar Kano domin taimakawa karatunsu na Islamiyya. Shugaban da ke jagorantar asusun tallafawa yaran na UNICEF, Mrs. Miki Koide, ita ce ta bayyana hakan a yayin da ake bikin ƙaddamar da tallafawa karatun Alƙur'ani da makarantun Islamiyoyi a jiha a fadar gwamnatin jihar Kano. Tsohon sakataren hukumar ba da ilimi na bai ɗaya, Farfesa Ahmad Modibbo, ya ce gwamnonin Arewa ne suka hana ruwa gudu a shirin inganta karatun Alƙur'ani a jerin tsarin shirin manhajar ilimin boko. Tsohon shugaban ya bayyana hakan ne a yayin wata lacca wadda cibiyar raya al'adu da bincike da ke Jami'ar Ahmadu Bello da ke Zaria a jihar Kaduna suka gabatar a ranar Asabar ɗin da ta gabata. Shugaban Majalisar Dokoki ta jihar Kano Abdulaziz Garba Gafasa ya ɗage ci gaba da zama a majalisar zuwa gobe Talata domin fara tantance ƙunshin sunaye da gwamnan jihar Kano Abdullahi Umar Ganduje ya aike wa majalisar da safiyar yau Litinin. Wakilinmu na Majalisar Dokokin Jihar Kano Abdullahi Isa ya rawaito cewa majalisar ta kuma buƙaci waɗanda aka aike da sunayensu domin naɗa su a matsayin kwamishinoni da su zo harabar majalisar a gobe Talata domin fara tantance su. Ƙarshen takaitattun labaran duniyar kenan tare da ni Samira Sa'ad Zakirai.